Kada ku manta ku danna alamar subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wasu bidiyoyi da muke ɗaurawa a kullum. Faɗakarwa zuwa ga mata. Ki sani cewa a tsakiyar farjin kowace mace akwai wata tsoka da ake ce mata gyaɗar farji ko kuma albasar farji. Ita wannan tsoka tana kama da zaibar cocilan. Idan mace ta cusa wasu magunguna na matsi waɗanda ba a tabbatar da ingancinsu ba, har ta goge wannan zaibar, to zai zamana cewa kamar cocilan ce. Idan aka goge zaibarta, za a ga hasken ya fita dusu-dusu, babu wani hasken kirki. To haka nan ita ma mace idan ta goge zaibarta, sai sha'awarta ta kasance dusu-dusu, wanda zai sa ta ji ba ta sha'awar mijinta ko ba ta sha'awa sam. Ayyukan albasar farji ita ce lokacin da ake saduwa take feso wani ruwa, shi ne wanda idan namiji ya zungure su, to sai su feso wani ruwa wanda shi ma yake sa a samu jin daɗi sosai. Amma idan ya samu matsala, to ba za ta samu gamsuwa ba, haka shi ma namijin ba zai samu cikakkiyar gamsuwa ba. Kin ga a nan kin cutar da kanki wajen cushe-cushen magunguna na ba gaira babu dalili. Ana so kafin ki cusa wani magani, to ki tambayi masana don kada garin neman gira a rasa ido. Shi ya sa a koyaushe muke kawo muku ingantattun magunguna waɗanda ya kamata ku dinga amfani da su. Ba wai kawai da kin ji an ce ga magani da zai sa ki matse farjinki, kawai ki je ki ba da kuɗi ki siya kuma ki zo ki cusa a farjinki ba. Ƙarshe kuma ki zo ki rasa ni'imarki da darajarki a matsayinki na 'ya mace. Ga duk masu buƙatar magunguna na matsi da kuma ƙarin ni'ima ga mata, idan kuka duba cikin bidiyoyinmu, mun kawo muku hanyoyi ingantattu da za a samu ƙarin ni'ima da kuma hanyoyin da za a bi domin matse farji. Ga waɗanda haɗa magungunan zai yi musu wahala, to insha Allahu idan aka tuntuɓe mu, muna haɗawa, za a biya kuɗi sai a ba wa mutum. Sannan kuma idan mutum aika masa za a yi wani gurin, to zai biya kuɗin mota shi ma. Allah ya sa mu dace, amin.